Batun sace tsohon sojan Najeriya Kanal Rabi'u Yandoto yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suka ji hankalin mutane a waɗannan kwanakin. Kamar yadda ya labarta da bakinsa, 'yan bindiga sun yi garkuwa da shi ne a daidai lokacin da yake dab da shiga ƙauyensa Yandoto da ke ƙaramar hukumar Tsafe, inda 'yan bindiga ɗin suka yi garkuwa da shi da 'ya'yansa da wasu mutum biyu da suke cikin motar. Mutanen ƙauyen sun ji harbe-harben bindiga, hakan ce ta sa suka yi ta kansu, ashe garkuwa aka yi da Kanal Rabi'u Yandoto. Bayan ba da kuɗin fansa kimanin naira miliyan 10 ne 'yan bindiga ɗin suka sako Rabi'u Yandoto, kamar da rahotanni suka nuna. Sai dai ya zo da wasu labarai waɗanda suka ji hankali, inda ya ce ya zauna da 'yan bindiga ɗin, ya zauna da su a cikin sansaninsu, sun yi mutun shi da su, inda suka labarta masa wasu maganganu na sirri, kuma ya ce zai isar da saƙo ga hukuma. A cewarsa, wannan zai zama sanadiyar kawo ƙarshen kashe-kashe a jihar Zamfara da ma faɗin Najeriya baki ɗaya. Sai dai wannan abu da ya ikirari ya janyo kace na ce, wanda hakan ya haifar da tuhuma a kansa, har wasu suke ganin cewa kawai kamar haɗin baki ne tsakaninsa da 'yan bindiga ɗin. Hakan ce ta sa suka fara kira da a kama shi a bincike shi. Sai dai ba tare ɓata lokaci ba, Kanan Rabi Yandoto ɗin ya bayyana a cikin wani bidiyo tare da mutanen da aka yi garkuwa da su, mai martani tare da labarta yanda abin ya faru da kuma abubuwan da suke tabbatar da gaskiyarsa. Suwa yake zargi? A cikin kalamansa hakan ya ishara da zargin wasu daga cikin 'yan siyasa, domin kuwa ya bayyana cewa bayan zuwa sun tattauna da deputy gwamna akan za a yi sulhu, ya taho hanya kenan 'yan bindiga ɗin suka yi awon gaba da shi. A cikin wannan zantawa, Kanal Rabi Yandoto ya yi kalamai masu muhimmanci waɗanda suka bar alamar tambaya, domin kuwa duk wanda yake duba ga matsalar tsaron Najeriya da yadda ake ta tuhume-tuhume ga wasu 'yan siyasa a cikin badakalar tsaron Najeriya, to ba shakka kalamansa za su sa a wasu tambayoyi waɗanda suke buƙatar a amsa su. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan hira. Ina muku nasiha da ku kalle ta daga farkon ta har ƙarshen ta, domin kuwa za ku san sirrin abin da ya ɓoye a gare ku, sannan kuma za ku ƙara gano ina aka dosa game da tsaro da siyasa a ƙasar mu ta Najeriya.
Ko kamar yadda na ce, ina ma Allah maɗaukaki sarki, ko muna ma Allah maɗaukaki sarkin godiya mai kowa mai komi. Ba abin mamaki ba ne ka ji maganganu daban-daban da cikin abubuwan da nake ji da safen nan cewa da kuma bidiyon da na gani, waɗanda waɗansu wanda ma ni ban son ma na faɗi a sunayensu akan abubuwan da suke faɗa. Na farko, na diba Facebook inda aka yi posting, jama'a suna Allah wadai da wannan magana. Amma kafin in tafi nawa jawabi na farko, Ubangiji Allah Maɗaukaki sarki yadda ya jarabce mu da wannan abu, Ubangiji Allah shi jarabce shi da su. Idan in ƙarya ko wani abu muke yi, muna roƙon Allah Maɗaukaki sarki da ya kai mu wannan wuri har waɗansu suna murna ko kuma suna ganin cewa ƙarya ne a bincike mu, to Ubangiji Allah shi jarabce su da irin wannan jarabawa ɗin ta farko kenan. Na biyu, ba zan ɓata lokaci da yawa ba don in yi sharhi game da maganar da wayanda aka ɗan ɗauki ɗan kuɗin da bai kai ya kawo ba aka miƙa masu don su je su ci zarafin wani. Tun da muka fara tahiyyar mu ta wake da shinkafa, babu wani wanda zai ce mun ci zarafinsa. In ma akwai wani wanda zai ce mun ci zarafinsa, bai wuce Marafa ba, wanda ni na yi magana a kai kamar yadda yake faɗi cewa mu mun ci bai cincinta a zaɓe shi ba. In ma adawa ce wannan, kamar yadda ya faɗi, tsakanina da shi ne. To kenan in akwai adawa tsakaninka da wani, wannan kuma ba wata matsala ba ce wadda take tsakanina da shi. Amma matsalar da nake ita ba tsakanina ba ne da APC, sannan kuma ba tsakanina ba ne da gwamnan jihar Zamfara. Amma idan su sun ga cewa ya dace sun dafa masu baya, sun ɗauki issue ɗin kamar akan jam'iyya ce, wannan ya rage wurinsu, kuma shi Allah shi ne masani. Zan dawo game da maganan cewa jami'an tsaro su kama ni saboda na yi meeting an kidnapping ɗina. To na farko, ina son in za a yi kidnapping, in za a kama, ya kamata duk wanda aka yi kidnapping ɗin shi aka kai shi daji, a je a kama shi, don yana da abin da zai faɗi. Sai dai ya danganta da ɓarayin da kuma inda Allah ya ƙaddare ka ka zauna a wurinsu. Lokacin da wannan abin ya faru, ga munan tare, ba ni kaɗai ba ne, mu biyar ne. Amma zan ɗan gutsura don ina ji nan da kwana 2 ko 3 ko kuma ɗan lokaci kaɗan Asiri zai tonu, don na san duk abin da ya faru, na san waɗanda suka yi, na da masaniya, kuma na ji abin da na ji, kuma na ga abin da na gani. Amma saboda ina neman zaman lafiya ga jiha gabaki ɗaya, shine sabon tun da muka dawo wannan ibtila'i, wannan addu'o'i da jama'a suka taya mu addu'a, ɗimbin addu'a. Ina da labari irin Tsafe, Gusau da sauransu da duk jihohin cikin jihar Zamfara, babu inda ba a yi mana addu'a ba. Sannan ina da labari a wajen Zamfara babu irin addu'a. Wallahi akwai bayin Allah da har Makka ana ɗawafi akan wannan abu. Kuma Allah ya taimake mu, ya samu na sauƙi, mun fito yau Allah ya cikin ƙoshin lafiyar mu. Amma duk da haka nan akwai wanda suka hito suna baƙin ciki cewa tunda abin da suka shirya bai same mu ba, ba su ga biyan buƙata na gawawakin mu ba, to shine sa har suka shigo cikin gidan TV suka ci gaba da irin waɗannan miyagun maganganu wanda mutane na tabbatar da za a yi Allah wadai da irin wannan tabi'a, don wagga ba siyasa ba ce ta ƙwarai. Jiya ba mu samu bacci ba, an yi attacking ɗin gidana inda nake zama a nan Gusau. Kusan babu wata hanya da ba a yi ba ta ɓalle gidana da waɗanda aka tura da sauransu, da kuma a garin 'Yan Doton Daji, daren 'Yan Doton dare jiya, bayan waɗannan maganganu da suka fito, tilas mun samu labari, don ni na kana Gusau, amma a gidana na 'Yan Doto babu irin ɗawainiyar da yake Allah ya sa ba ta faru ba. Mutane sun shiga gidan da niyyat duk wanda suka samu, Allah kaɗai ne masana. To amma alhamdulillahi a gidana na 'Yan Doton Daji babu wani wanda ya kwana a ciki, ko mai gadi ma bai kwana a ciki ba, don ya rufe gidan ne da jin wannan ya samu wata hanya ya fita. A wannan ƙazamin mataki ne wanda waɗansu wanda suka yi tunanin cewa idan aka yi kidnapping ɗinmu a kashe mu, to Allah ya hito muna da ranmu da sauransu. Amma yanzu ba lokaci ba ne na faɗi, amma zan ɗan gutsura kaɗan daga ciki saboda ganin irin waɗannan matakai, saboda duniya da mutanen Zamfara da 'yan uwa da abokan arziki su san abin da ya faru. Kwana 2 kafin wannan ya faru, na haɗu da mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun a asibiti, inda na je ganin mara lahiya na wannan Kwatarkwashi, Alhaji Ɗahiru Kwatarkwashi da kuma Ɗan Jari. A nan muka haɗu, mai girma gwamna ya riƙa hannuna ya jawo ni muka hita, muka yi ɗan maganganu tsakana da shi cewa yana son in yi bar tafiyan nan ta wake da shinkafa. Kuma abin da ma ni mashi alkawali a wannan rana cewa in Allah ya yarda duk Zamfara babu wanda ya isa ya hana ni tafiya ta wake da shinkafa in ba shi ba. Haka muka yi da shi, sai ya kira deputy governor ya haɗa shi da hannuna da shi, ya ce in je in same shi, akwai magana da suka yi tare, za su yi magana cikin mota, in je in same shi. Bayan dare ya yi na kira deputy governor bai ɗauka ba. Washe gari ya kira ni ya ce ya ga miss call ɗina, in yi haƙuri in zo in same shi, gwamna ya ba da saƙo a bani. To haka aka yi. Washe garin na je na kira shi da safe, na ce gane, ya ce in zo. Da na je misalin ƙarfe 9 ina zaune a gidan shi, kawai sai na ga mota ta fito ya wuce. Sai na kira shi a waya na ce, "Deputy, ranka daɗe, His Excellency yana nan ina jiran ka kamar yadda kace." Sai ce, "Don Allah in yi haƙuri, wallahi ya ana yana zaune sai aka ce mashi ai gwamna ya hito za su wuce Anka wajen campaign, amma in tafi ga saƙo can zai ba yar shi." Yar shi ya ba saƙon, ya haɗa ni da wani yaron ta suka fito gida, ya bani kuɗi 500,000 a leda, ya ce man in ci gaba da zuwa campaign. Bayan wannan sai shi deputy gwamna ya kira ni ya ƙara gaya man cewa yau da daddare yana son in zo, sun kai ƙarshe za a yi mana sulhu da Marafa a gidansa.
Sannan aka yi haka. Kuma na recording ɗin duk maganganun da muka yi da shi. Ya ce man idan ni ce to wannan sulhu da wa da wa zan zo, sai ya ce man ni kaɗai zan zo, daga ni da Marafa da shi za a yi wannan sulhu, mu uku kaɗai. Sai ni ce to babu damuwa, insha Allahu zan zo. Bayan ɗan lokaci kaɗan sai ni yi tunani cewa ai bai dace in yi tafi ni kaɗai ba. Sai na kira Malam Kanoma, babban malami ne, duk Zamfara kowa ya san shi, kuma sulhun ma na farko da shi aka so a yi sulhun. Lokacin da ya kira Marafa a zo a yi sulhu, ya ce Marafa ya ce bai zuwa, ko kuma dai ban san, ba zan iya sanya suka karasa da Marafa. Aka yi a wannan sulhu, sai kasance ya ƙi zuwa. Shine sai na kira Malam Kanoma, na ce malam, ga wani lamari ya shigo yau, ka je da muka yi da gwamna, ka je da muka yi da deputy gwamna, yanzu kuma ina son don Allah ka taimake ni ka shigo cikin sulhun ga, saboda mi yana da kyau duk lokacin da za a yi sulhu a yi da malamai. Malam Kano ya ce man to tun da dai haka ne, sun neme ni sulhu in tafi, amma su issue na siyasa bai dace shi ya shiga a cikin wannan issue din ba. Sai na ce mashi to in haka ne dai ina roƙon ya bani wakili na malamai. Ni a hujjata, saboda ina son malamai su shaidi wannan sulhu, don ba sulhu ba ne wanda na san cewa an dai kira ni ne maganar sulhu, amma in har za a yi sulhu tsakani da Allah, ya kamata a ce mu zo da mutane ko kuma mu zo da waɗansu don a zauna a yi kai ƙarshe. Malam Kano ya ce to shikenan, na maka alƙawali zan aje, in ni ba zan samu zuwa ba, zan ba da malamin da zai je, ku tafi da shi tun da dai gidan gwamna ne a wannan. Na kama hanya na wuce Yan Doto garinmu, na kira wa'annan su wa'annan wa'anda muke zaune tare da su a nan cewa to kada ku ji wai wai magana ta zo ta aje a yi sulhu tsakana da Marafa, kuma na san duk gwagwarmayar ga, na san irin wahalhalun da kuka ji, na san irin abin da kuke ciki, na san irin raɗaɗin da kuke ciki. Kada kawai mu zo mu yi sulhu kawai kadan ku ji labari cewa kawai watakila an je an bani wani abu ko kuma ai wani abu wanda ba daidai ba. Na koma gida na nuna musu cewa to kun ji, kun ji, kun ji, kun ji. Suka ce to su ma sun gode, to kuma su ma suka goya baya. Sai suka ce to abinda za a yi, bari mu tafi tare zuwa gidan deputy governor. Idan muka je, ko da mu ba mu samu shiga ciki ba, in aka ce ku uku ne, to sai ku shiga ku gama sulhun ku, in ka hito shikenan sai mu yi bayani komi ya ƙare. Mun fito daga 'Yan Dutun daji, ba mu kai minti 5 muna tafiya ba, muna fitowa babban titi muka sha kwana inda wannan abun ya faru. Muna hitowa sai na ga mutane baƙaƙe inda 'yan sanda suke tsayawa, kuma 'yan sandan nan kowa ya sani, duk wanda a Zamfara ko kuma duk wanda a yankin 'Yan Doto ya san cewa waɗannan mobile police gidan Marafa suke, gidan Kabiru Marafa suke, don nan suke zama. Shi yake ɗaukar ɗawainiyarsu da waɗansu 'yan abubuwa da mutanen gari, kowa ya san da wannan. To a wannan spot ɗin ne muka samu wayannan ɓarayin suka kama ni, suka yi halbe-halbe. Daga nan zan tsaya. Cikin mutanen nan akwai Alhaji Su Dila da wanda yake tare yake da ni a cikin mota. Akwai vice chairman, former vice chairman na Tsafe Local Government, yana da ni tare a cikin mota. Akwai Malam Usman Dan Hayi, yana tare da ni a cikin mota. Sannan Alhaji Bello, dattijon da yawanci aka ce an yi interview da shi bayan ba mu nan, shi ma yana zaune yana cikin wannan motan a cikinmu. Saboda haka mutum biyu sun kuɓuta, ‘ya'yana guda biyu suna cikin motan, kuma yau duk ga munan tare a lokaci guda. Ina son nuna ma duniya kowa za a yi mashi interview daban-daban ya faɗi abin da ya sani a tsakanin gaskiya tsakanin shi da Allah, saboda muna da labari, muna da labarin irin shirin da ake yi man, wanda shirye-shiryen da waɗansu ko kuma gwamnati take ƙoƙarin ɗaukan mataki a kaina ka saboda a magana issue ɗin wake da shinkafa, da kuma ganin cewa ni ɗan APC ne, ba su da ra'ayin abin da nake Da ɗauke da shi. Sannan wannan dalilan shi ne yasa lokacin da gwamnati kuma aka kawo ni, 'yan kara suka ɗauko ni, sojojin yanka Faskari suka kawo ni Zamfara, suka kai ni one division ɗin nan ta soja, aka yi mana interview. Na ga map soja sun ɗauko, irin ƙoƙarin da suka yi, hatta da inda aka aje mu na gan shi a map, wanda intelligent na soja da suka zo suka nuna man, suka yi tracing ɗin dabar da aka kai mu. Na ga point ɗin a wurin nan ne suke ce man kaji kaji ga wadda adda shugaban daba ɗin nan. Suka tambaye ni irin mutanen da na gani waɗanda ban ma san su ba, irin manyan manyan ɓarawun da ake na describing ɗinsu, kuma nan ne aka kawo hotunan su na gani, muka yi bayani na sirri saboda ita soja ta samu ainihin location din. So ban son yi magana akan wannan saboda ni soja ne, na san abin da sojoji suka yi, na san irin ƙoƙarin da suka yi, kuma na san abin da za su yi nan gaba. So ba sai mu yi magana wannan. Ina sa na ce maka duk wanda aka ce ya kamata, ba wai ni ba yanzu, sai a fara da duk wanda aka taɓa yin kidnapping kuma ya je hannun barayi, sai a yi kidnapping ɗinsu don su zo su faɗi nasu labari, ko ba haka ba? Shi ni sa na ce haka nan. Magana a jami'ai su kama ni, ai sun san gidana, suna da namba ta, sun san inda nake kuma zaune nake. Sannan babu wani fargaba, babu wani jimami na wani tagagi da wani zai zo ya wata barazana da sauransu wai a kama ni akan. To ai gaskiya ne sun yi meeting da ni a cikin daji. So ni na kai dajin, ni kai na dajin, ko kai na aka yi na tambaya. Sannan idan sun zo sun ce suna son yi magana, sai in ce ba zan yi magana. Dalilai da yawa, su kansu cikin sakonnin da suka bayar, gwamnati ba ta zo ta tambaye ni ba wani irin sako suka bayar. Gaskiya ne sun bani sako, amma har yanzu gwamnati ba ta kira ni ta tambaye ni ba wani irin sako ne wa'annan barayin suka bani. Sannan ni ne Colonel Yandoto ne ya yi targeting ɗinsu, ya sa su wanted, ko federal government ko state government ko chief of defense staff ko ni ne nissa ana neman su. Amma su a ilmance, wanda yake da hankali yake da tunani, duk lokacin da aka ce an kama jami'in tsaro, to su wa'annan barayin za su yi amfani da wannan damar su nemi abin da suke ganin za su iya ci riba ga wannan, ba ce bayan kuɗi game da abin da suka yi. Kamar ni ne da aka, kamar yadda na gaya maka. So bayan soja sun dawo da ni, suka kai ni asibiti. Bayan an kai ni asibiti, sojoji suka ce ba za su yi handing over na ba sai gwamnati ta zo. Gwamnati ta zo ta karɓe ni, ta kai ni gida. Alhamdulillah, na gode. Tun daga lokacin da aka kawo ni har bisa ga yanzu, babu wani jami'in APC ko kuma da wani daga PDP, APC ko kuma jami'in gwamnati wanda ya ce ya zo a madadin gwamnati ko a madadin wani don ya jajanta man ko kuma ya gaya man wata kalma mai daɗi game da abin da ya faru. Wancan da yake magana wai a su Dauran shine abin nan, security advisor to the governor. Barayin nan sun bani dama isasshiya tun da na je, sun bar man wayoyina, wayata especially layi na guda. Na kira Dauran, in baka sani ba kai da kake magana chief security, na kira Dauran ya kai so huɗu, na yi magana da shi ina cikin dajin nan. Sannan ni na san maganar da muka yi, kuma duk maganar da muka yi na yi recording, tana nan, na yi recording a tabbatar da cewa na nuna ma gwamnati ga halin da nake ciki. Na biyu, bayan shi an bani dama na kira waɗanda za su anshe ni, hatta da kuɗin da muka tara aka sara don a karɓo ni. Na gaya ma Dauran ina neman ciko, ban sani ba ko ya samu gwamnati ko ya samu gwamna ko ta wace hanya da za a taimaka man don a biya wannan kuɗi, ba a yi ba. To Allah ya sani, akwai Hilux wadda take hannuna ta gwamnati wadda aka bani ta zarota, Matawalle da bakin shi ya ce ya bani ita, kuma Hilux ɗin tana nan, ita aka ɗauka, ‘ya'yana suka ɗauka suka kai ta Kaduna, aka yi ciniki da ita, aka sayi miliyan 15, aka ba da miliyan 10 cash wanda muka shirya da cewa za a ba su, aka kawo miliyan 10 aka ba 'yan ta'addan nan. Sannan suka amince suka sake ni da alƙawalla guda biyu cewa in isa mata saƙonsu Da kuma in bayan wannan sako wanda suka ba in ba gwamnati, sannan kuma in jaja in ga ba da sako na biyu, su kansu sun gaji da wannan abin da yake faruwa a cikin daji, suna nema inda hali in ga ma gwamnati a zauna a yi sulhu. To wannan saƙon kenan da suka bayar wanda nake cewa mu yi mitin. In shi jahili ne wanda bai da ilmi, bai san me ake da mitin ba, to shi ne abin da ni nake nufi. In kuma akwai abubuwan da ma ba zan taɓa buɗe baki na in faɗe su a nan ba a cikin wannan, saboda ni jami'in tsaro ne, na san abin da a tsaro, sannan kuma abin da ya faru kenan. A ƙarshe kafin in rufe nawa jawabi ɗin, kamar da nace, ya zama mani dole in tunanin canza fati na magana, saboda APC da nake sun tsarge ni, kuma sun nuna cewa ba su ƙaunata, kuma sun nuna man cewa ba sa son duk wani abu daga gare ni. Wannan gidan TV da waɗannan suka shiga suka ce, kamar da ni bayani tun da na fara Wake da Shinkafa, duk waɗanda muke wannan babu wani wanda zai iya kawo hujja guda cewa na taɓa muguwan magana ta Matawalle. Abin dai da ni sani abu guda biyu ne. Shi Matawalle mun ce za mu zaɓe shi, kuma yana tsoron Marafa, don iban da tsoron Marafa ko yana tsoron waɗansu don wani abu, ni bai kamata ma a sa ni cikin wannan issue ɗin ba, ko kuma abin da ya faru da ni ban fito fili tun daga farkon wannan har zuwa yanzu ban ce gwamnati ba. Shi wanda aka aiko, shi wanda Matawallen gwamnan jihar Zamfara ya aiko a madadin gwamna ya karɓe ni a madadin gwamnati, akwai alkawali guda biyu tsakana da shi. Ya roƙe ni a wannan wuri cewa don Allah kada na buga baki game da cewa akwai wani abu, duk abin da nake ji don girman Allah in bar shi a cikin zuciyata har daga nan zuwa kwana 2 ko 3, in akwai da za a zauna a yi sulhu a APC. Lalle ya man alkawalin cewa in yi shu. Dalilin da yasa na ce mashi to na ɗauka, ganin cewa ɗan garinmu ne, ganin cewa ɗan yankin Tsafe ne, ganin cewa ɗan Tsafe Local Government ne, ganin cewa ɗan APC ne, ganin cewa shine deputy speaker nawa, ganin cewa akwai mutunci mai yawa tsakana da shi, ganin cewa tunanin da ni yi na rashin yin magana tun da na fito nake jin irin miliyoyin addu'o'in jama'a musulmai wanda suka yi man, sai ni runga makomi ni mai da lamari na ga Allah da godiya. Ni fuskanci kawai bani da wani abun da zan yi face in ci gaba da godiya da istighfari ga Allah Maɗaukaki Sarki da ya kubatar da ni a cikin wannan halin da na shiga. Amma abun mamaki, abun tir, abun wanda hankali ba zai ɗauka ba, mutane su fito wai har a biya su kuɗi daga can daga wani wuri su zo su shiga gidan talabijin suna cewa wai kama ni da aka yi shiri ne, kuma ni ina da hasada here and there da sauransu. To tunda ya gaya ma waɗanda ya turo su, na ɗaya ni yanzu suspect na farko waɗanda suka sa aka kama ni, waɗannan mutanen guda biyu waɗanda suka hito gidan TV waɗanda suka yi wannan maganar. Dama ni ba ni da suspect kun. Suspect inda nake da su ina da su a zuciyata da kuma abin da na ji a daji, amma waɗannan mutanen su biyu, sannan ɗaya daga cikinsu da yake cewa a kama ni, gaskiya ne ina nan a zo a kama ni. Na san cewa ya zo ƙungiyar Wake da Shinkafa ya nemi a bashi mukami kamar yadda ya ce an bani kwangila. Lokacin da ya zo shiga wannan ƙungiyar muka zauna tare da su, muka yi tunanin cewa ko an ba mu kwangila ne, da ya diba ya ga cewa lalle ba wai wani ya ba mu kwangila ba, kuɗi aka ba mu ba, sai ya ce to bari ya koma can wani gefe su tasu su haɗa tasu ƙungiya inda za su nemi kwangila a ba su kuɗi. To ina son in gaya maka daga nan, wannan ƙungiya ta Wake da Shinkafa yau idan Allah ya ɗauki rayuwata, ce vice chairman da ƙungiyar nan ba za ta taɓa tsayawa ba, za ta ci gaba da yi. Kuma yanzu ma wannan magana da nake zina nan a tsakanin yau zuwa ɗan lokaci kaɗan zan yi da kamfin daga APC in koma PDP. Idan na ga dama Na ci gaba da jagorancin wake da shinkafa, saboda lokacin da na fara jagorancin wake da shinkafa ai APC nake yi. So ko yanzu ko da zan yi da kamfen zuwa wani party, in koma wannan party, I will still be the chairman of wake da shinkafa. Amma shawarwari da kwamiti gaba ɗaya da mun gama wannan interview, mun gama, zan yanke shawarwari. Idan zan yi da kamfen, zan yi da kamfen zuwa party na PDP, don ya kasance cewa duk wani zargi da wani ƙorafe-ƙorafe da duk wani abin da wani yake tunani ya aje shi gefe guda. Wannan fage ne na siyasa, idan ba ka yi ba ni wuri kuma ya sani ko a PDP na koma, babu gudu ba ja da baya, babu wani abin da zai canza man ra'ayi. Kuma ko a PDP din idan muka samu akwai rubabbin da suke aka ba su takara, za mu gaya mutane cewa kada su zaɓe su. Amma a yanzu zan tsaya a nan a nuna masu sauran jama'a wayanda aka kama su faɗi abin da ya faru, ya kasance bambancin abin da ya faru a cikin daji da kuma abin da ya faru da mu. Ubangiji, ina so in ƙara amfani da wannan dama, ina godiya ga ɗaukacin jama'an Zamfara waɗanda suka taimaka mana da addu'a. Kuma ko yanzu tagagin da sherin da kulle-kulle da bala'i da duk abin da ake son a kulla man a cikin jihar Zamfara, ina roƙon jama'ar Zamfara waɗanda suka roƙi Allah a kaina nan na fito mu fito lafiya, ina ƙara roƙon su ci gaba da man addu'a saboda halin da muka tsinci kanmu. Ba don kun face ba wai ina wani fargaba ba ne, saboda cewa dama duk mutumin da ya ɗauko tahiya ta gaskiya Allah zai jarabta shi kuma Allah zai tsare shi. Kuma ina da yakini Allah zai tsare ni kuma zai tsare mu gabaki ɗaya. Ubangiji Allah saka mu kowa da alheri game da wannan abin da ya faru.
Alhaji Bello Abubakar Yandoto. Abin da ya faru da mu ga wannan matsala da Allah ya aiko mana da ita, muna gida na ya arwallan mangariba, sai ga ɗan hayi mai gidanmu ya aiko mu, ya aiko shi gare ni, ya ce an zo tahiya za mu yi Gusau. Na ce wani abu za a ya ce dai ka dai shiryu. Na ce to mu yi sallah tun da har na gama arwalla. Mun gama arwallan nan kenan, na goyo shi da mashin mun ka zo wajen mai gida. Ya ce to ga abin da ya faru, gwamnati ta nemi shi, gwamna ya nemi a shirya da Marafa da shi da dibiti gwamna. Don haka shi ya ce shi bai zo wa sai ya zo da wasu dattawa nashi waɗanda suke tare da shi don su shaida lalle wannan shiri ya yi, an yi shi. To shi ne mun gama abin da muka yi, mun shiga mota, muna hitowa gare mu bakin wannan rawun na sabuwar hanya. Mun kai tsaye, motoci na wucewa, sai da mota uku ta wuce sannan mu mun ka kalla. Muna kalla kwana kenan, sai ga barayi sun hito cikin haki suna hitila. Shi mai gidanmu ya ce lahiya, 'yan sanda ne? Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba 'yan sanda ba ne, barayi ne. Shikenan sai an ka kewaye mu, da kewayewa sai an ka kama halbe halbe, ta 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 ta, suna ta halbe halbe. Ina zanne cikin mota na ga an damƙo wayan mai gidanmu, an jawo shi ko ɗiya ne da sun ka ga an riƙa shi, sun ka buɗe mota, sun ka kewo gaban mota, ina gani sun ka yi wajen babansu. To da an ka shiga da su cikin gona, ni ina cikin mota ban hito ba. Sannan sai sun ka isko ni, kami haka nan shege, tashi dan bora ba. An ka falka man tsuma nan ga ijiya, har ga lamba nan, ai ga tambo nan ga ijiya ta. An ka ce ni ce ni ba ni lahiya, asibiti za su kai ni. An ka ce ƙarya ni kai. An ka kama rigata, an ka shirgo da hirgowa, sai na faɗi nan bisa kwalta, na nuna ban iya tahiya. Sun ka tattike ni nan, sun ka bubbuge ni da sanduna. An ka ce tashi ko a kashe ka. Ni ce to ku kashe ni, in kashe ni za ku, ni ban iya tashi. Sannan sun ka tallabe ni da ƙarhi, an ka ƙetare kwalta, an ka kai cikin gona. Da an ka kai cikin gona, an ka ce in tashi hako a halbe ni. Ce duk wanda za ku yi ku yi, ni ba ni iya tahiya. Sai sun ka bubbuge ni. Daga nan sai wani bihillaci ya ce sajan wanga ku halbe, ku tahi mu tahi mu cin masu, ga su can sun miƙa. Sai sajan ya ce a halbe shi mu tahi mu. Sai ce haba haba sajan, Wannan dattijo za a halbewa? To Allah ku miƙa ku ruga mu taimacin masu. Wannan da ya ce ba a halbe ni, shi ya yi tsaye wuri na har guda uku sun ka ruga sun ka cimma su mai gidanmu da an ka ja. Daga nan shi kuma yana kallon abin da zai man bai man komi ba, yana kwanci. Sannan sai ya tahiya ta ya bi su. Sai da sun kai nisa sai ne na taso, sai na biyo hanya. Ina zuwa, shi wanda ya gudu da ya ruga da gudu ya faɗa gadina ya kewo wajen 'yan sanda yana ce masu, don Allah kun gansu canza su hau tsauni, ku taimaka. Da na esko shi na ce, ka don Allah ka taho mu tai, labarin mi haka ba su, ai suna ganin abin da aka yi, tunda abin ga ko kafa 20 bai yi ba, sun ƙyale ba su taimaka mana ba. To maganin mi za ka yi masu? Ka zo mu tahi, Allah ya taimaka mana, Allah shi taimaka mana. To kun ji abin da ya faru. Sannan su waɗanda sun ka ce mana a haɗin kai ne mun ka yi, to Allah shi isan mana da shi, kuma Allah ya tura iyalinsu a kama su a kai su cikin dajin nan irin wanda an ka kai mai gidanmu. Allah ya tura su a kai su ciki, kuma ba mu yahe masu ba duniya da lahira.
Sunana Alhaji Iso Dila ya Duton Daji. Wannan al'amari da Allah kawo muna, alhamdulillahi, alhamdulillah. Ni dai kowa san 'Yan Doton Daji nake, kuma kowa san mai gidana 'Yan Doton Daji yake, Kalar Rabi'u Garba 'Yan Doto. A farko su mun ka zo wurin nan sun hakama ni, na zo zai to mota, sai sun ka cap da wayana, sun ka riƙe, sun ka ja ni, sun ka tahi da ni. Da sun ka tahi da ni, sai da mun ka ɗaya nisa, sai sun ka ce, ina mai gidanka? Na cewa an mai gidana, mai gidanka ne? Ya ce, oh, Lawali. Sun ka ce, a ba shi ba. Ya ce, a wane ne? Ya ce Lawali dan Toshi. Ya ce, a ba shi ba, sunan shi. Sai can sai na ce, a Menjo. Suka ce, eh, Menjo, ta himaji, ta himaji. Na ce to shikenan. Sun ka tura ni gaba, sun ka miƙa da ni. Da sun ka miƙa da ni, sai da mun kai nisa wani wuri inda ka ce ba ya kaiwa na, an ka kai mu an ka aje. Da an ka aje, sun ka ce mana, sun ka bi mu, sun ka caccaje mu, ko ₦10 a gare ka sai su caje. Sun ka mu yi wajen minti 15 wurin, sun ka ɗauke mu bisa babura, an ka tahiya, an ka tahiya, ba a kai mu inda za a aje mu ba sai ƙarfe 5 na asuba. Da sun ka kai mu ƙarfe 5 na asuba, sai sun ka sa mu cikin wata bukka, bukka ga sai ga ɗari. Sai an ka samu mana itace mun ka hasa, mun ka samu ɗan sauƙi-sauƙi. Da mun ka samu wannan sauƙin nan ne sun ka jawo ƙafata da shi ƙafa mai gidana Kalar Rabi'u Garba 'Yan Doto, sun ka sa sarƙa sun ka ɗauri. Da sun ka sa sarƙa sun ka ɗauri, ya riƙe su arziki don Allah su sake shi, ko nawa ne bakin gwargwaro zai je ya kawo masu, don bai iya barin wanga yaron da shi wanga, amma ɗaya ne yana iya barin su. Amma wallahi wallahi da ya koma 'Yan Doton Daji ba da mu ba, ƙara koma da gawa tai. Yayi yayi so haƙiya, yayi yayi so haƙiya, ya to shikenan. Duk an gaji wani motsi sai a jawo da dalili shi, sai a sa sarƙa a ɗaure, kuma can dare yayi kuma a sa sarƙa a ɗaure. Haka sun ka mana har mun ka kwana 9 wurin nan. Da muka kwana 9, ɗan abinci ne gashi nan dai bakin gwargwaro ne suna ɗan bamu, ba wani abun ga. Har sun fara bugun mu bakin gwargwaro, kuma sai wani cikin su ya zo ya faɗa, ya ce a ga ƙarawa a ga dattawa a babbugan su. To alhamdulillahi, alhamdulillah. Wai ni mamaki na a ce wai har wani Anas Ƙaura, shi da ba ɗan yankin mu ba, bai ma san mu ba, wai har ya ce a'a wai ƙazahi ne mun kai da shi da aboki ne ko waye, shi da abokin shi, har su nuna mana wai ƙazahi ne. To yadda Allah ya kaddara sun kai muna, Ubangiji ya Allah muna roƙonka, Allah ka sa su ma a yi masu har su har iyalansu. Ubangiji Allah shi kaddara su ma Allah shi masu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya kawo mu wannan. A ranar Lahadi Allah ya jarabce mu da mai gidanmu ya zo ya same mu, ya neme mu mu taka mashi zuwa Gusau a gurguje. To muna bayan magariba ƙarfe 7:20 muna takowa Sai muka haɗu da ɓarayi suka kama mu a gurguje. Bayan sun kama mu, ina tahiya ina haɗuwa, na gade lalle ba makawa sai na bi su wa'annan mutane duya da magiya na bi muna tahiya. Suka ɗauke mu da mashin misalin ƙarfe 7:20, ba su aje mu ba sai ƙarfe 5 na asuba. Muka zo suka kama mu nan ne shi ke suka kirawo shi, suka taru ranar Litinin suna a rayin gaba ɗaya, ina ganin sun yi mutum 50 wallahi. Suka kirawo shi daidai can bayan duci suna magana da shi, ya nuna masu cewa idan sun zo ne da niyyar su kashe shi, to su kashe shi, amma wa'annan mu biyu ɗin nan to su rabi da mu har ma da ɗiyan shi. Amma wa'annan ne dalili ya faɗa masu, ya ce akwai tage 10 wanda zai tsere, amma wallahi sanadiyyar mu ba zai iya gudu ya ban mu ba. Ya yadda da duk abin da zai faru tsakaninmu da shi ya faru. Ya ce amma wallahi ba zai gudu ya ban mu ba. Ya nuna ya ce ku haɗu abin da zan ba ku in koma in ta in kawo kuɗi ku sai abin ga. Sun ka nuna ba su yadda ba. Aka buga kwana ɗaya, sai dai wani bi idan suka zo da niyyar su ci zarafinmu kuma sai Allah shi kawo mana sauƙin wannan al'amari. Sai Allah shi kawo mana sauƙin wannan al'amari. Sai mutumin ƙaura zai yi magana, idan shiri ne aka yi maka yi, Ubangiji Allah kada Allah shi bani abin da nika so duniya da lahira. Allah shi aiko man da bala'in da zai ragargaza ni. Idan shiri ne an kai don wai mu tai wai ko don mu soki gwamnati ko don mu soki wani abin nan ne. Shi idan shiri ne mun kai da niyyar wai a zo a kama mu don mu ɓata ma wani abin ga, Allah shi aiko man da bala'i, kada Allah shi ma albarka. Eh, a'a, wannan kahin in koma shi kuma da sun ka ce haka nan ne, Ubangiji Allah shi jarabce su da abin da ya jarabce mu. Allah shi aiko masu da bala'i kamar yadda na faɗi, da mu da suwa idan duk da kai rantsuwa.
Assalamu alaikum, ina maku sallama irin ta addinin musulunci. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya kawo ta mun dawo ranar Lahadi waccan ta sama. Sai ga Kwanar Rabi'u Garba, ubangidanmu, shugaban wake da shinkafa, ya same mu ƙofa gidan Alhaji Yusuf Fadila, ya ce to wurin ku na zo, ina son don Allah don Annabi duk abin da mutum ƙaiƙayi yake fama da shi ya yi haƙuri. An neme ni sulhu tsakanina da Marafa, sannan ya zo aka neme ni aka biɗi Alhaji Yusufa, sannan aka ce Alhaji Bello Boko. Ni na tashi na hau mashin na je na kira Alhaji Bello Boko kamar bayanin da ya yi. Mutanen garinsu shiyasu har suna faɗin Usman ɗan hai yau ka kawo madaci janga hira. Sai na ce mai to mai gida ya aiko ni zuwa gare ka, yana son ka tafi. Ya ce to yanzu da na ce to ka tai da shirinka don ina jin tafiya ce za a yi. Lokacin da ya zo muka tafi aka shirya, muka zo muka hau mota. Muna lokacin da na duro sai na zo cikin tsakanin barayin sai na kwarɗa, ina gudu wani na haɗin albe ne, sai Allah ya sa wannan gadina ta yan doton daji, to Allah ya sa sai na tunkare ta in shige ciki, ashe waya gare ta. Lokacin da na je ina zuwa in shige sai waya ta mai kai da ni ba, sai na faɗi, sai wani ɓarawo na haɗin halbe shi halbe shi, sai na faɗi na bi gadina ina bi ina rarrahe. Lokacin da na je Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya bani iko na in kuɓuta. To ni abin da na sani kenan insha Allahu. Waɗanga mutane da suka ce ba barayi ba ne satalin ne, ya Allah ina roƙonka, Allah kai ne mai jin roƙo, Allah Ubangiji yadda Allah ya ɗora mu ga wanga ibtila'i, Allah Ubangiji ka saukan masu da su da iyalinsu.
To ƴan uwa, Allah ya muku rahama, a matsayin mu na masu hankali, wa ya kamata a bincika a cikin wannan mutum? Ni a gani na duka ɓangarorin jam'iyyun guda biyu yana da kyau a yi bincike a kansu. Jam'iyyar da ya bari da jam'iyyar da ya ce ya yi sulhu da su. Dole ne a bincike a kansu domin ya ambaci cewar ya baro gidan ɗaya ɓangaren ya taho hanya aka kama shi. Duk da yake bai alakanta hakan da wasu ba, amma dai duka dai rikicin ta'addancin nan baya rasa munasaba da wasu miyagun 'yan siyasa. Shi yasa za mu ga cewa shi kansa an tuhume shi, shi ma kuma ɗan siyasa ne. To saboda haka nake ba da shawara ga hukuma da ji tsoron Allah subhanahu wataala a bibi matsalar tsaron Najeriya. Mun jima muna jin maganganu daga bakin malamai irin su Malam Murtaza Asada, Da wasu daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa irin su Mejo Hamza Al-Mustapha da wasu daga cikin malaman addini game da badakalar tsaron Najeriya, cewa ana zargin wasu 'yan siyasa da sa hannu a ciki. Me yasa za a yi shiru? Me yasa ba za a bi diddigin su ba, a kakkame su, a hukunta su? Matakar ana zargin wani, bai kamata a ƙyale wanda ake zargi ba ba tare da an tuhume shi akan abin da ake zargin sa, an yi bincike an tabbatar da gaskiyarsa ko akasin haka ba. Domin yin binciken shi ma akan kansa, in yana da gaskiya, hakan shi ya fi masa alkhairi. Na so a ce duk wani mutum da aka tuhuma aka ce ana zargin sa da wani ta'addanci ko wani abu, ya fito akan kansa ya yi kira ga hukuma da ta bincike shi. Idan ya kira ga hukuma da ta bincike shi, haka zai ba da hasken cewa da akwai ƙanshin gaskiya tattare da lamarinsa. Domin duk mutumin da yake da gaskiya aka tuhume shi da wani abu, to idan da kansa ya fito ce yana so a tuhume shi, in yana da gaskiya a wanke shi ko ya nemi haƙƙinsa, in ko ba shi da gaskiya a hukunta shi, to akwai alamun yana da gaskiya. Amma jan bakinsa ya shiru zai sa zargi ya ƙara ƙarfi akan zargi. To yan uwa 'yan Najeriya, mu dai shawarar da muke baku, zaɓe na ƙara karatuwa. Mu fita kwanmu da kwarkwatanmu, mu kawo canji a wannan tafiyar. Shekaru 8 ba wasa bace, an yi shekaru 4 mun sha wahala, ana maimaita ta huɗu muna shan wahala, shekaru 8 kenan. Yanzu kuma ana so a kakuba mana wata matsalar, za a tafi wata shekara 8 ɗin. Shawarar da nake bayarwa ina ƙara maimaita ta, mu fita kwanmu da kwarkwatan mu, mu yi zaɓe mu kawo canji. To don haka nake ba mu shawara da mu fita kwanmu da kwarkwatan mu, mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa, domin alkhairansa sun bayyana. Duk wani abu da wasu makiyansa suke faɗi akan sa ba su da hujjoji, ba su da dalilai, illa zallar ƙazafi. Domin idan magana ta Allah za a yi, za a yi magana ta adalci. Masu sukar Alhaji Atiku Abubakar ko su ɓata masa suna, aibin da suke ƙoƙarin jingina masa ya fito ne daga jam'iyyarsu. Kamar da na faɗi a baya, so suke yi su ɗauko baƙin jinin shugaban ƙasa su ɗora masa. Ɓannar da aka yi a cikin wata gwamnati ba zai yiwu a hukunta wata gwamnati mai neman takara da wannan ɓannar ba, sai dai a hukunta ɗan jam'iyyar da ya fito a cikin jam'iyyar da aka yi ɓanna a wannan gwamnatin. Amma wani ya fito a wata jam'iyya daban ba jam'iyyar su ɗaya ba, kawai a fake da cewa wai saboda ɗan arewa ne, to bari a ba wani ɗan kudu, wannan wata yaudara ce, domin wancan ɗan arewa ba shine wannan ba. Sannan ɗabi'ar wannan ba ta wancan ba ce, mu'amalar wannan da 'yan kudu ba ita ce mu'amalar wannan da 'yan kudu ba. Kuma ma yaya kuke gani in kuka ɗauka kuka ba 'yan kudu ɗin gabaki ɗaya? Kun ɗauki mulkin kun ba su, bayan kun ba wani ɗan arewa da yake da alaƙa da su ya je yake jiya musu daɗi ya ƙyale ku, ya kuma idan ya zamana ainihin wato ko nasu ne gaba ɗaya. Wallahi mu shiga taitayen mu, muna ji mana tsoron abin da zai iya biyo baya na ainihin wato ko matsala. Muna jin tsoron kada mu zo mu nadama. Da haka mu fita kwanmu da kwarkwatan mu, mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, mu yi ƙoƙari mu kawo canji, sannan mu yi addu'a akan Allah ya mana zaɓi na gari. Amma ka ce ka yi addu'a kawai kuma baka fita ba, to wannan kuskure ne. Dole ne mu yi addu'a mu nemi zaɓin Allah, amma kuma mu duba wanda ya fi kusa da daidai, mu ɗauki shawarar da ake ba mu, kamar da Annabi ya ce wa shawarar makhluqin, in ka ba Allah zaɓi kai wa abokan wato abokanka cikin mutane ainihin shawara, ƴan uwa ne ko masoya da sauran dangi. To muna ba ku shawara da ku je ku zaɓi Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa saboda yawaitar alkhairansa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.